Haka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Bidiyon mu na yau mun kawo muku sabuwar hanyar samun kuɗi cikin sauƙi wanda ba sai ka saka ko sisinka ba, sannan za ka tara kuɗi. Da zaran kuɗinka ya kai matakin cirewa, kai tsaye za ka iya cirewa ba tare da wata matsala ba. So amma kafin mu ce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Ok, ba tare da ɓata lokaci ba, mu wuce kai tsaye a fara bidiyo. So amma kafin mu wuce kai tsaye, ina so zan gabatar muku da tallan wata channel mai matuƙar muhimmanci sosai da sosai wanda take kawo abubuwan technology da sauran abubuwa dai da suka shafi technology akan wayar Android da kuma computer. So wannan tasha ita ce Dangi Tech Tube kamar yadda kuke gani. Bari bayan mun shiga cikin YouTube, idan ka rubuta Dangi Tech Tube za ka ga cewa wannan shine channel ɗin ya bayyano kamar haka. So wannan shine logon sa, gashi nan da alaman D da kuma G, sannan kuma ya masa colour da golden color. So za kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, bayan ka shigo za ka danna masa alaman subscribe ne kamar haka. Bayan ka danna alaman ƙararrawa zai fito a gefe, sai ka danna shi. Kana dannawa za ga ya rabe uku, sai ka zaɓi na sama, wato all. So bayan ka zaɓa kamar haka, sai ka shiga cikin channel ɗinsa. So kana dannawa zai kai ka cikin channel ɗin kai tsaye kamar haka. Kana zuwa filin videos ɗin nan, za ka kalli irin ayyuka da yake yi. Ga su nan, yana kawo abubuwa da yadda za a samu data, yadda za a samu kyautan data da kuma yadda za a sayi data mai arha. Duka dai idan kuka kasance da wannan tasha ta Dangi Tech Tube, za ku ji daɗin wannan tasha, sannan kuma za ku ƙaru da shi. Da fatan za ku zo na masa subscribe, sannan kuma da ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da shi a duk lokacin da ya ɗora sabon bidiyo. Ok, nagode, nagode, mu shiga cikin shirinmu kai tsaye. Ok, so idan ka duba description na wannan bidiyo da kake kallo, so kai sai za ga inda na ajiye link ɗin, inda na ce ga link ɗin, kana dannawa zai kai ka inda za ka yi description, inda za ka yi register. So description muna nufin rubutu sunan wannan bidiyo da kake kallo. Idan ka danna akan sunan, kai tsaye za ga description a buɗe, za ga rubutu da koren kala inda na rubuta cewa ga link ɗin. Kai tsaye kana dannawa zai kawo ka wannan fiskar. So bayan ya kawo ka wannan fiskar, kai tsaye daga can sama za ka kalli inda aka yi alaman country code ɗinka, za ka kalli tutan ƙasar ka dai kai tsaye. So kai tsaye daga nan ɗin sai ka cire wayannan nambobin, sai ka saka namban wayarka. So nan kuma sai ka saka password ɗinka. Bayan ka saka password ɗinka, wannan invitation code ne, a haka za ka gan shi kuma a haka za ka bar shi. So kai tsaye sai ka danna nan bayan ka gama cike cike. Wannan shine na ƙarshe inda aka rubuta "get verification code" ɗin nan. Kana dannawa za su turo maka da code akan layinka da ka saka a nan. So bayan code ɗin ya zo, sai ka copy su ka saka su a daidai wannan gurin. So bayan ka gama cike ciken nan, daga nan za ka kalli inda aka rubuta register, kai sai ka danna a kai. So yanzu bari na ciccike bayanan nan, sai kuma na register mu shiga ciki wannan application, wannan website ɗin kai tsaye. Ok, so bayan code ɗin ya zo na saka, za ku ga cewa na yi register. Kai sai zan yi login a cikin wannan account ɗin kenan ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, so bayan na yi login success, za ku ga cikin website ɗin kamar haka zai buɗe. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu nuna maka yadda za a yi ka samu wannan kuɗin. Ana saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin, sannan kuma ko da ma baka saka ba za ka iya samun kuɗi matuƙar kuɗinka ya kai matakin cirewa. Kamar yadda muka faɗa, kai tsaye za ka iya cire kuɗinka. So yanzu za mu nuna maka ne yadda za ka samu kuɗi free wanda ba sai ka saka kuɗinka ba. So bayan ka yi register successful, akwai buƙatar ka fara zuwa nan inda aka rubuta mine ɗin nan daga can ƙasa. So kana dannawa a kai kamar haka zai kawo ka wannan fiskar. So bayan ya kawo ka wannan fiskar, sai ka danna inda aka rubuta withdraw ɗin nan. So kai tsaye yana buɗewa kamar haka, za ka kalli inda aka rubuta bind now. So kai sai ka danna. Kana dannawa za ka je ka saka details ɗinka na banki ne. So daga nan gurin za ka saka sunan bankinka, wato sunan bankinka, nan kuma za ka saka account number ka, nan za ka saka email address ɗinka, nan kuma za ka saka sunanka, so sai kuma nan za ka saka number ka. So bayan ka gama saka wayannan abubuwan gaba ɗaya, daga can ƙasa za ka kalli inda aka rubuta confirm. So kai sai ka danna akan confirm, kai tsaye ka yi adding na account number ka kenan. Saka account number ka normal successful, sai ka koma baya.
So bayan ka
So bayan ka koma baya, daga nan za ku ga nan shine account balance ɗinmu. Gashi nan, kasancewa sabon register ne, babu ko sisi, 0.00. So ya za a yi mu samu kuɗi da wannan application ɗin? Kai tsaye za ka zo nan home ɗin nan, inda aka rubuta home ɗin nan, kana dannawa kai zai kawo ka wannan home page ɗin. So bayan ya kawo ka wannan home page ɗin, Kai tsaye za ka zo nan ne ka danna inda aka rubuta, zo nan inda aka rubuta enter ɗin nan. Daga nan gashi nan enter. So sai ka danna a kan shi. Kana dannawa kan shi, zai buɗe maka wannan fiska kamar haka. So bayan ya buɗe maka, kai sai ka danna nan inda aka rubuta search ɗin nan. So kana dannawa zai ɗan yi searching kaɗan, sai ka ɗan yi haƙuri kaɗan ka jira shi. So bayan ya gama wannan searching ɗin, za ka ga zai kawo maka wannan fiska kamar haka. So bayan ya kawo ka nan, zai nemi ka seta transaction pin ɗinka, set transaction password. So kai sai ka seta. Za ka sa nambobi ne guda shida, digit guda shida suke da buƙata ka saka. So kai sai yanzu bari na saka nawa. Kamar yadda kuke gani, set successful. So kai sai mun riga da mun seta transaction pin. Sai ka ƙara dawowa nan, ka danna inda aka rubuta search ɗin nan. Kana dannawa kamar haka, sai ka ɗan jira shi kaɗan, zai ɗan yi searching. Sai ka ɗan yi haƙuri ka jira shi. So bayan ya gama, zai buɗe maka wannan fuska kamar haka. So bayan ya buɗe maka, daga nan za ka kalli inda aka rubuta return immediately, gashi nan. So kai sai ka danna a kai, wannan gurin kenan. So bayan ka danna a kan shi, kai sai za ka ga inda zai kawo ka, zai baka dama ka saka wannan password ɗin da ka saka yanzu. So kai sai ka saka shi. So bayan ka saka, zai wuce da kai. So bayan ya wuce da kai, payment successful. So sai ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe. So bayan ya buɗe, daga nan za ku kalli cewar gashi nan ka samu ₦9, 9.46. Daga nan za ku kalli cewar gashi nan get a profit 9.46. Wannan shine abun da ka samu. So kai sai ka ƙara komawa baya kaɗan. Bayan mun dawo baya, daga nan za ku ga cewar account ɗinmu da dai mun duba mun ga 0.00 ne, ba komai, amma yanzu gashi nan mun samu 9.46. So kai sai za ka iya komawa ka zo ka danna enter ɗin again. So bayan ka danna kamar haka, sai ka zo ka ƙara danna search ɗin nan. So kana danna search ɗin nan kamar haka, sai ka ɗan jira shi kaɗan kamar dai yadda muka yi na farko. Ok, so bayan ya rubuta maka successful, sai ka ƙara danna return immediately ɗin nan, sai ka saka password ɗinka kamar dai yadda muka yi a can farko. So kai sai na saka password ba daidai ba. Ok, so bayan na saka password ɗina daidai, zai nuna min payment successful. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun ƙara samun 9.82 naira kenan, 9.82 naira. So kai sai mu ƙara komawa baya kuma. Haka dai za ka yi ta yi har sai iya task ɗin da suka baka ya ƙare. So za ka yi ta yi ne ka ga task guda nawa suka baka. Wani za su bashi task guda uku ne, wani kuma za su bashi guda biyar. So kamar yadda kuke gani, ni task guda uku suka bani kuma na cinye su. So idan na dawo wallpaper na kamar haka, homepage ɗina kenan, daga nan za ku ga cewa na samu naira 29.04. So kai tsaye wannan shine abun da na samu yanzu kenan. So kai tsaye kullum za ka dinga shiga kana yin task task. Sannan kuma in ka gayyaci mutum, so kai tsaye za su baka bonus ɗin gayyata. Duk wanda ka gayyato za su baka bonus ɗin. Sannan kuma kamar yadda na faɗa muku a can farko, za ka iya saka kuɗi domin ka dinga samun kuɗi mai yawa kenan a kowane rana. So amma kuma ko da a ce baka saka ɗin ba, kai tsaye za ka dinga samun kaɗan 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 kaɗan, wanda kuma za ka dinga tarawa ne. Duk lokacin da ya kai matakin cirewa, kai tsaye za ka cire kuɗinka. Ok, so da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan kuma da fatan kun fahimta. Idan akwai wanda bai fahimta ba, zai iya tuntuɓa ta ta WhatsApp ɗina ko Telegram, kai tsaye zan ƙara mishi bayani akan wannan website ɗin. Da fatan kun ji daɗin bidiyon, sannan kuma da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni akan wannan tasha ta mai suna Malmana Tech TV. Ok, nagode, nagode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.